Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko sunana Sadiq Kamis Yalwa, zaɓaɓɓen kansila na mazaɓar Yalwa wadda take a ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano. To alhamdulillah, kusan wannan zan iya cewa abu ne wanda muka taso a ciki tintini, domin ni siyasa kusan farkawa ne na tsinci kaina a ciki. Mun fara siyasa tun ba mu ma sanya ake yin ta ba. Ina jin na fara siyasa tun 1999 to 2003, lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake kan karagar mulki, yake matsayin gwamnan jihar Kano karo na farko. Wannan lokaci muna cikin ɗalibai da suke a primary school, wanda wannan abubuwa da muke kalla irin ambition ɗinsa da kuma irin yadda yake ƙoƙari akan harkar ilimi da harkar da ta shafi ɗalibai, kusan abin da ya ja mu ya kuma tafi da mu a ra'ayinsa kenan. Wannan shine mafarinmu, abin da ya ja mu, kuma daga nan muka shiga. Ba mu san wata jam'iyya ba, mu san wani tsari ba in ba tsarin da ya shafi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Wannan ta haka muka taho muka zo 2007. 2007 a nan ne zan iya cewa na tsinci kaina a matsayin wanda na fara siyasa, domin a nan ne na san a kira na, a zaunar da ni, a yi mitin da ni, a kuma gabatar mun da cewa zan jagoranci harka ta ejan. A 2007 na fara gabatar da ejan a zaɓen da aka gabatar. Daga nan muka zo muka tsinci kanmu a zaɓe na 2011, wanda ya kasance zaɓe wanda ya zo da guguwa, wanda muka dawo a matsayin dawo-dawo. Wannan lokaci ina matsayin sakatare na chapter ta ɓangaren ƙulƙul kenan a cikin Yalwa. Wannan ma ya kasance dole a dama da mu da kuma mu za a yi. Muka tafi muka yi duk abin da za a yi, nan ma muka tsinci kanmu a 2015. 2015 ta zo mana da tarin abubuwa da dama, tarin abubuwa da dama wanda muka yi zaɓe cikin lumana, kwanciyar hankali, wanda zaɓe ne wanda ba mu taɓa yin irinsa cikin kwanciyar hankali ba. Wannan dalili ya sa duk abubuwa suka zo mana da sauƙi. A wannan mataki shi ma ina matsayin sakatare na chapter ta ƙulƙul kenan. Wannan abubuwa kusan duk su ne suka ja mu har aka zo wannan gaba da muke kai a wannan lokaci. Na tsaya takarar kansila ina tunanin shekara iwar haka. A daidai wannan lokacin na tunanin on 25 August na tsaya takarar kansila domin ganin abubuwan da muka taho da su da kuma irin al'ummar da muka rungumo. Muna ganin ta ina za mu iya taimakon su kuma ta ina za mu iya ba da mata mu gudunmawar. Wannan gaba ta sa muka zo muka tsaya takara, kuma cikin nufin Ubangiji Allah ya ƙadarta mu ne za mu kasance a wannan mataki. Yanzu ga mu a wannan mataki kuma alhamdulillah daidai gwargwado mun iya cimma wasu abubuwa. Ƙaramar hukumar Dala zan iya cewa kamar ita ce ruhin siyasar jihar Kano baki ɗaya. Domin duk inda aka tausa ko aka nausa za ka ga cewa ƙaramar hukumar Dala ake jira. A kowane zaɓe zan iya cewa babu ɗan takarar da zai iya cin zaɓe ba tare da ƙaramar hukumar Dala ba. Kaga ko dole ya kasance tana da wani rauni ko tana da wani ɗauri mai ƙarfin da za a iya cewa dole wanda yake cikinta sai ya yi taka tsantsan. Haƙiƙa siyasar ƙaramar hukumar Dala siyasa ce wadda ta tara manyan 'yan siyasa wanda suka iya dukkan wani surkulle da kuma wasu abubuwa wanda ya shafi harkar siyasa. Alhamdulillah mu ta ɓangaren mu za mu iya cewa da muka taso muka tsinci kanmu a ciki, za mu iya cewa mu alhamdulillah siyasa ta ne mana kyau kuma ta ne mana yadda muke so. Domin tun da muka tashi ko muke kai har kawo yanzu mu taɓa riskar kanmu a rashin nasara a ƙaramar hukumar Dala ba. Kullum muna samun kanmu a nasara, kuma siyasa ake yi za mu iya cewa mai tsafta da sanin ya kamata. Domin har yanzu za ka iya ji an yi rigima a can akan siyasa, an ci mutuncin wani akan siyasa, amma za ga mu cikin ƙaramar hukumar Dala alhamdulillah ana ƙoƙarin kiyaye waɗannan abubuwan duk da irin zafin aƙida da kuma bambance-bambancen ra'ayi da muke da su. Alhamdulillah ana ƙoƙarin kiyaye waɗannan abubuwa daidai gwargwadon yadda za a iya. Kusan zan iya cewa shugabancin Yalwa da na tsinci kaina a ciki, ta wata fuskar zan iya cewa shugabancin da kansa shi ya zaɓo ni. Domin na yi abubuwa da dama kafin in riski kaina a wannan kujerar.
Kafin da suka na a wannan kujerar, na yi ƙungiyoyi da suka shafi al'ummar Yalwa. Na san Yalwa, na san ta ciki da bai, na san lungunanta, na san saƙunanta, na san matsalolinta, na kuma san me take buƙata. Wannan gaskiya bai bani wahala na sanin dabarun yadda zan iya fuskantar yadda zan tafi da tsarin mulki na al'ummar da suke ciki ba. Daidai gwargwado, kafin in tsinci kaina a wannan kansilan, na riƙe ƙungiya da take Yalwa Development Forum, wanda gamayya ce ta ƙungiyoyi wadda ta haɗa dukkan wasu ƙungiyoyi da suke Yalwa, wanda mai da muka haɗa ƙungiya guda 38, ita ta tashi wannan ƙungiya ta Yalwa Development Forum. Na zama ciyaman ɗinta, kuma wanda ni ne na yi kasance wanda na hassasa wannan ƙungiya. Ni na haɗa ƙungiyoyin kuma ni na jagorance su. Wannan gaskiya bai bani wahala cewa yanayin yadda zan ci gaba da gudanar da mulki ko kuma tafi da al'ummar da suke cikin Yalwa ba. To alhamdulillah, kusan muna shiga cikin kansin, tunda mu za mu iya cewa majalisa ce ta dokoki, su kuma ɓangaren ciyaman su ne majalisa ta zartarwa. Zama na farko da muka fara yi, mun fara gabato da aikace-aikace ne. A ciki na tura aikace-aikace aƙalla guda biyar wanda suka shafi al'ummar Yalwa kai tsaye. A cikin aikin akwai aikin da ya taso daga aikin kwata da ya taso daga lungun Malamawa can ciki ƙofar gidan Malami Jakai zuwa har kan bakin masallacin Alhaji Talata. Daga nan kuma akwai kwata da ta taso daga can Sanka, cikin unguwar Sanka, wadda ta taso daga lungun Yar Dage, ita ce ta tafi har kwarin Shema. Daga nan kuma mun tura aiki wanda yake na gina makaranta wadda take a cikin Rimin Madaki, wanda islamiyya ce, fili ne su fetal, wadda makaranta ce mai tarihi da girma sosai da tarin ɗalibai. Wannan makaranta tana zaune ba tare da muhalli ba, amma kuma akwai gurin da za a iya musu ginin. Ita ma nan na kai ƙudurin da a samar mata da muhalli domin ta ci gaba da aiwatar da karatu. Baya ga haka, na kai guri wanda za a gina kamar ofis na civil defense domin tsaro a cikin unguwar Yalwacin ɓangaren Goron Dutse bayan Model Primary School. Nan ma mun kai wannan ƙuduri. Baya kuma ga haka, akwai abubuwa da dama wanda muka tuttura ta wasu sassan, ba ma wanda ya shafi local government ba. Akwai ɓangarori da dama da muka tuttura abubuwa. A ɓangaren local government, zan iya cewa kawo yanzu na samu aiki aƙalla guda biyu daga hawan mu kawo yanzu. Na samu aikin da ya fito daga lungun Yar Dage ya biyo daidai har lungun har gangaren Shema, wanda yana cikin aiki da na tura na farko. Wannan aiki alhamdulillah an yi shi kuma an kammala. Wannan al'umma suna jin daɗi kuma suna godiya da wannan abu da aka yi musu. Baya ga haka, na samar da aiki na gyaran masallaci, wanda masallaci ne a cikin lungun ne ya kasance gotar ta ma karye. Masallacin yana cikin barazanar masu duk wanda zai ibada a ciki yana tsoron kada rufi ko wani abu ya faɗo masa da abin nan, kasancewar da ginin ya zama abin nan. Wannan shi ma cikin ikon Allah na tura mai girma ciyaman ya kuma sahale min, aka zo aka yi wannan aiki. Wannan aikace-aikace su ne guda biyu wanda suka fito min ta ɓangaren local government. Baya kuma ga haka, akwai abubuwa da dama wanda muka samu ba ta ɓangaren local government ɗin ba. Su ma mun cimma abubuwa da dama. Mun tura wa mai girma ɗan majalisar mu na jiha kokenmu na ita ma kwata da ta taso daga lungun Tuni ta biyo lungun Baba Idiyoli ta to ta bi har mahauta ta sauka kan titin da yake Malladan. Wannan ita ma aiki gashi nan an yi shi alhamdulillah, kuma gashi al'umma suna nan suna morarsa. Baya ga haka, mun nemi ACReSAL, mun zauna da su, mun nemi buƙatu na samar mana da ruwan sha cikin shirye-shiryen da suke gabatarwa. Su ma sun zo sun samar mana da ruwa wanda yake yana nan ana ɗibansa a tsakiyar ƙulƙul. An gina babban borehole solar wadda al'umma suna nan suna ta ɗiba. Baya ga haka, mun samar da aiki shi ma wanda former commissioner mu wanda kwanan nan ya samu ya ɗan sauka daga aiki, Kwamishina Ibrahim Namadi, wanda shi ma mun gabatar masa da abubuwanmu da kokenmu, kuma cikin abubuwan da yake na abubuwan alkhairinsa shi ma ya gabatar mana da aiki na borehole wanda ake yin sa shi ma a nan cikin Sanka, amma yi shi ma ana nan ana ɗiba. Wannan abubuwa da dama ga su nan dai barkatai. Baya ga haka, cikin anuwa cikin primary school ta modern ana nan ana ginin ajujuwa mai bene Wanda ajujuwan suna ɗauke da ajujuwa guda uku da sama da ƙasa da sama da kuma ofisoshi. Shi ma ana nan ana gabatarwa, wanda aiki ne wanda ya shafi state. Duk irin wannan abubuwa nasarori ne wanda muka iya yi kafin mu a ce ma mun samu wani lokaci mai tsayi. Wannan cikin ɗan ƙanƙanin lokacin su ne abubuwan da muka iya cimma. Baya ga haka, ɓangaren tsaro, akwai hanyar da take mai haɗari a kusan wannan yankin baki ɗaya ba. Ba zan ma iya cewa iya Yalwa ba, yanki ne da ya haɗa tun daga kan Tudu, Dala, Kabuwaya, Madigawa da kuma Dogon Nama da mu Yalwa. Hanyar da ta biyo daga nan cikin Yalwa ta fita ta yi makabartar Bulukiya. Wannan guri yana da matuƙar haɗari, haɗarin da sai da ya kai kafin mu hau wannan guri, mu hau wannan kujera, al'umma ma sun ƙaurace wa bi, ba a bin gurin baki ɗaya. Saboda haɗarin da yake, in ka taho za a tare ka da daddare, a bige ka, a ƙwace maka abin hawa, a yi wa mace ƙwace, haka dai. To al'umma na gurin suna ta kokawa, muka haɗu da su, muka zauna, muka tattauna abubuwa da dama. Muka tattauna abubuwa da dama wanda suka shafi wannan tsaron. Kuma cikin hukuncin Ubangiji muka je muka sami DG, kwamishina na tsaro, wanda lokacin yana DG na Special Service a lokacin. To, alhamdulillah, zan iya cewa ciyaman na ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam, mutum ne wanda yake da zeal na aiki. Buƙatarsa kawai aiki za a yi, aiki za a yi. Kullum abin da yake faɗi kenan. Ya fi buƙatar a zo da abin da yake na aiki ne za a yi wa al'umma. Gaskiya tun da muka shiga an fi mai da hankali kan abin da ya shafi harkar gine-gine da kuma abubuwan da ya shafi na al'umma, musamman harkar da ta shafi tsarin makarantu da kuma harkar lafiya. Domin lokacin da muka shiga, ba na mantawa, mun kai ziyara wajen marigayi Alhaji Aminu, Alhaji Alhassan Ɗantata, wanda mun je mun gaishe shi, mun koka masa irin al'amuran da muka tsinci kanmu a cikin local government ɗin. Cikin hukuncin Ubangiji ya ɗauki wata gagarumar kyauta mai nauyi ya danƙa wa mai girma ciyama. Abin mamaki, yadda aka saba yi a baya, lokutan baya, sauran in sun je sun kai masa ziyara ko sun abun nan, in suka samu irin wannan abubuwan zuwa suke su zauna su kashe mu raba junansu. Muna dawowa, ciyaman na Dala ya ce wannan abu da muka je aka samu, al'ummar Dala za mu kalla da su. Na farko abin da ya fara yi shine samar wa da asibitocinmu abubuwan da suka rasa. Wannan kuɗi aka yi proposal ɗinsu, dukkanin asibitocin da suke Dala Local Government sai da aka tabbatar kowane asibiti ya samu wani abu da yake zai iya aikace-aikace da shi. Baya ga haka, yanayin yadda yake gudanar da tsarin tafiyar mulkinsa na aikace-aikace, ko yanzu ka shiga cikin sakatariya za ka ga yadda ake gyare-gyarenta da kuma yadda ake renovating ɗin kowane ɓangare na cikinta. Alhamdulillah, za mu iya cewa daidai gwargwado, daidai iyawarsa, yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya sauke nauyin da yake wuyansa. To, wannan zan iya cewa kusan masu kallo ne za su iya ba mu wannan amsar, domin kasancewar abin da muka riska shekara 8 muka yi da watan mutanen suna mulki. Mun ga yadda muka zo muka tarar da Kano State baki ɗaya, mun zo mun yadda muka tarar da makarantu, asibitoci, harkar tsaro, dukkanin titunan namu baki ɗaya. Ina ganin ya yi wuri yanzu ka kalli mai girma gwamna ka ce ya taɓa wani sashi bai taɓa wani sashi ba, domin kasancewar yanayin Kanon za a kalla. Yanzu yadda Kano take da faɗi, amma duk inda ka shiga lungu da saƙo za ka ga aikin mai girma gwamna yana wakana a yanzu haka. Ina ganin ko ba za mu iya cewa an taɓa wani sashi ba a taɓa wani sashi ba, domin da bakinka yanzu za ka iya lissafo dukkanin wani gurbi Da yake na ministry, za ka iya cewa ga aikace-aikacen mai girma gwamna yana wakana. Wannan dalili yasa aka za mu iya cewa mu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma alhamdulillahi alƙawarkan da muka ɗauka ko kuma abubuwan da mai girma gwamna ya ɗauko na al'umma, alhamdulillahi an biya wasu 100%, wasu kuma ana kan biya, wasu kuma za mu iya cewa ma an ɗora ladan gabi akan abin da muka nema. Ai zan iya ce maka zaɓen da muka gaba wannan satin da ya fita na Shano Bagwai da Shanono, shi kaɗai ya isa ya nuna wa al'umma irin tasirin da jam'iyyar mu take da shi a wannan lokaci. Jam'iyyar NNPP tana nan da tasirinta da ƙarfinta da kuma tarin al'umma mabiya da suke tattare da ita. Muna nan, al'umma suna kuma tare da ita. Dama jam'iyya ce wadda take ta al'umma ce baki ɗaya, kuma al'umma suna nan tare da ita. Waɗanda ma ba su fahimci tsarin Kwankwasiya ba a yanzu sun fahimta, kuma suna ƙoƙarin ya za a yi su zo su mara wannan tafiya. Har yanzu zan iya ce maka dukkanin wanda yake Kano ko kuma wanda yake opposition party ma ya yarda da nagarta mai Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kuma yarda da nagarta yadda yake tafi da tsarin mulkinsa. Ina ganin in zaɓe ya zo ba ma buƙatar ma sai mun ce Abba Kabir Yusuf zai fito, al'umma ne za su fito da kansu rinƙa neman ya zo ya ci gaba da ɗorawa daga inda ya tsaya. Zan fi mai da hankali kan abin da ya shafi harkar magudanar ruwa, kwatocinmu da suke cikin ƙaramar cikin yankin Yalwa, domin kasancewar muna da guraren da iya lunguna ne. Wannan harkar ta kwatoci zan fi mai da hankali a kanta. Sai kuma harkar da zan fi mai da hankali a kanta ita ce harkar ilimi, sai kuma lafiya. Saƙona ga al'ummar mazaɓar Yalwa shine a ci gaba da ba mu haɗin kai, a kuma ci gaba da ba mu shawarwari daidai gwargwadon yadda za a iya kamar yadda aka saba. Kuma alhamdulillah za mu iya cewa daidai gwargwado muna iya yin mu, amma a ƙara ba mu dama da kuma haɗin kan da ake ba mu. Insha Allah muna nan tare da abubuwa da dama da muka ƙudurto da kuma muke so mu aiwatar. Muna da shiri mai kyau akan abin da ya shafi Yalwa baki ɗaya. To alhamdulillah zan ce wannan shiri ya kasance shiri da yake ba matasa dama ire-irenmu waɗanda kusan za ka iya cewa da ma ƙasanmu waɗanda ba su kai mu ba, wanda nauyi tsayinsu ba zai iya kaiwa wani waje ba. Wannan gidan talabijin yakan iya zaƙulo mutum ya kuma zo ya gayyace shi ya zauna ya tattauna da shi. Hakika wannan tasha ta wannan kafa ta kasance mana kafar da za mu yi alfahari da ita. Ba na kaɗai ba, sauran al'umma da matasa na san za su faɗi haka, za kuma su jinjina wannan tasha, wannan kafa baki ɗaya. Muna godiya matuƙa da wannan dama da aka ba mu.